Kaina ya kulle ke ce mabuɗi, idan ban ganki ba bani ganewa.
Bismillah Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Tsinuwar Uwa wanda S. Riza ya wallafa. Bayan kwanaki 5 babu irin neman da Siyaya Bala ba su yi wa Siyama ba, amma sun rasa ta. Har asibitin da aka kai ta sun samu labari, amma shi ma suna zuwa aka shaida musu cewar ba shigar ranar da aka kawo ta aka sallame ta. Zuwa lokacin labari ya gama karaɗe ko ina. Fatima ta ji labari, hakan yasa ita ma ta zo gidan, suka haɗu su huɗu har da Umma ana ta kuka. Sosai wannan karan abin ya fi na koyaushe muni, domin hotonta tsirara da na gawarta da kuma lokacin take asalin lokacin ta na model shi kawai yake yawo a social media. Duk yadda ka kai da tsoron Allah, idan aka lissafa maka abin da ake cewa ta yi, sai ka ji baka son ta. Bugu da ƙari ga hoton tsiraicin ta a fili da yake yawo. Yau kwananta 5 da ta farka, amma ba ta iya cewa komai, sai bisa da ido kawai da take yi. Shine yake mata komai, kama daga kan bata abinci a baki zuwa haɗa mata ruwan wanka, kuma ya ɗauke ta ya kai ta cikin banɗakin. Wasu lokuta ma haka zai dinga gasa mata jiki da tsumma tana kwance. Sosai take bin sa da kallo, komai zai yi mata. Bugewar da ta yi a kai yasa ba ta iya buɗe baki ta yi magana. Tana jin dukkan abin da za a ce mata, amma magana ce ba za ta iya ba. Shi kuma baya ce mata komai har yanzu da suka kai kwanaki 5 a gidan, kuma ya kawo ta ne ba tare da kowa ya sani ba sai mutum ɗaya. Tun da Hajja ke kiransa, amma baya son tafiya ba ta yi barci ba. Hakan yasa ya zo kusa da ita ya zauna yana kallon ta. Kawar da nata idon ta yi, hawaye na zubo mata. A karon farko Ibrahim ya ce, "Kin samu sauƙi ne?" Ta gyaɗa masa kai tana hawaye. Ibrahim ya ce, "Ki kwanta, an jima zan zo da baƙuwa. Ina so ki nutsu, kar ki tsorata, ina tare da ke, kin ji?" Ta sake ɗaga masa kai tana kallon sa. Idanunta sun cika da hawaye. Tana so ta ce masa ya kai ta gida ko da iyayenta za su cinye ta ɗanye, amma babu baki. Ya ciro waya daga aljihunsa ya bata ya ce, "Ki yi kallo kafin na dawo. Idan na daɗe ki kira ni. An rubuta my number a layin da za ki kira." Ta girgiza masa kai alamar ba za ta yi kallo ba. Sai ya aje mata wayar ya fita, ta bi bayansa da kallo. Misalin ƙarfe 4 na yammaci sai gashi tare da Hadiza sun shigo gidan. Dama ita ce take tara baraban nan a asibiti. Tana ganin ta ta tsorata tana neman guduwa. Da ƙyar dai ta zauna tana takurewa a guri ɗaya. Bayan Hadiza ta zauna kusa da ita, ta ɗago gundulman hannunta ta ɗora akan cinyar Siyama ta ce, "Siyama, kin ga ina ta bibiyar rayuwarki ko? To ba wai komai ba ne, ina so na baki labarin abin da baki sani ba ne. Zan kuɓutar da rayuwarki ne na saka tawa a masifa. Gashi har yanzu iyayena ba su san na dawo ba. Na san ba lallai ki yarda da ni ba, amma shi wannan Ibrahim din ya yarda da ni. Sannan idan ban sanar da ke komai ba, bana tunanin za mu ƙara haɗuwa ni da ke, domin tabbas rayuwata ta zo ƙarshe, ko na sanar da ke ko ban sanar da ke ba." Hadiza ta sa hannu mai lafiya ta ɗauko wayarta ta kunna wa Siyama wani bidiyo ɗan gajere ta bata. Siyama ta shiga kalla tana zare ido tana toshe baki. Hadiza ta ce, "Na san ba za ki manta da wannan mutumin ba, tsohon banza ko?" Siyama ta saki wayar tana kallon Hadiza tana girgiza kai alamar tsoro. Tana so ta ce me ya haɗa ki da wannan mutumin, amma babu baki. Hadiza ta yi dariya ta ce, "Olosha da Aida su ne suka saka mu wannan aikin. Amma yanzu Aida ta kashe shi har lahira. Ni kaina yanzu ina tabbatar miki da cewa ta sa ana nema na. Ta bani lokaci akan na kashe ki ne yanzu haka. Kuma bakin Aida da Adawiya duka a haɗe yake a kanki." Hadiza ta yi dariya tana kallon Siyama ta kafe ta da idanu. Ta ci gaba da cewa, "Idan baki manta ba, tsakaninmu da ita babu shiri a baya. Tana yawan yi miki magana a kanmu. To duk wannan setup ne. Bari ki ji mai gaba ɗaya Siyama. Wallahi tallahi baki da maƙiya sama da ita a duniya. Duk wani hali da kika shiga tana sane yanzu haka. Kuma ita ce ta ƙara jefa ki a cikin wannan halin da kike ciki. Sannan wannan bidiyo ɗin da yake yawo na biyu da aka saka fuskar ki, ita ce a jikin bidiyo ɗin. Ita da wannan tsohon banzan suka ɗauka. Sai dai yadda ta ce min wai Adawiya ce ta munafunce ta ta ɗauka kuma ta yaɗa ba tare ta sani ba." Siyama ta sunkuyar da kanta ƙasa tana son ta ce wa Hadiza ƙarya take yi, amma bakin yayi nauyi. Tana son ta ce mata yanzu ina Aida ɗin, amma ta kasa. Kuma tana son ta ce mata me yasa kika zo kika faɗa min duka waɗannan abubuwan bayan da ke aka cuce ni a baya, amma nan ma babu dama. Hadiza ta tashi tsaye ta koma kan kujera kafin ta ce, "Abin da yasa nake sanar da ke yanzu shine Aida ta ci amana ta, bata so na dawo ba, kuma tana min barazanar kashewa idan ban kawo ki ba. Hakan yasa na zaɓi sanar da ke, domin yanzu haka ita ce ta bani dukkan labarin halin da kike ciki tun a Ingila, domin har can ta kai ni, yanzu haka tana Najeriya." Sosai Siyama ta fara zubar da hawaye tana tunano irin son da Aida ke mata. Wata zuciyar na faɗa mata cewar kar ta yarda da Hadiza, muguwa ce. Wata zuciyar kuma Na ƙoƙarin yarda da ita. Ibrahim ne ya ce, "Yanzu yaya za a yi mu haɗu da ita Aida ɗin?" Ta ce, "Abu ne mai sauƙi, domin yanzu ni take jira na tabbatar mata da mutuwar Siyama, amma sai kun mun alƙawarin za ku kare ni daga sharrinta." Ibrahim ya ce, "Allah ne ke kare kowa, amma dai za mu taimaka miki insha Allah." Nan take ta kira nambar Aida, kira ɗaya ta ɗaga. A ɓangaren Aida kuwa, dama tana da lambar Sarina, hakan yasa lokacin ta ga kiranta ta ɗaga da sauri, domin lokacin duk a tsorace take, amma sai ta ce mata wai kuskure ne, ba ita aka kira ba. Kafin ta yi wata maganar ta katse kiran. Hakan yasa ta bi bayan kiran nata, domin jikinta ya fara bata akwai matsala, domin ta san wace ce Sarina, a guri ɗaya suke aiki. Kasa nutsuwa ta yi, wata zuciyar na son shaida mata kamar wani munafuncin za a kulla mata. Hakan yasa ta ci gaba da kiran layin Sarina har dai ta samu ta shiga. Nan Sarina take tabbatar mata da cewar kuskure ne, ba ita ake son kira ba. Sosai Aida ta dame ta har sai da ta sanar da ita halin da ta samu Siyama, sannan ta faɗa mata abin da Siyaman ta yi mata a baya. Hakan yasa bata taimake ta ba. Sosai Aida ta shiga roƙon Sarina akan ta taimaka wa Siyama, amma dai ta ce idan ta ƙare mata maganar Siyama sai ta je har gidan su Reza ɗin ta tona mata asiri wallahi. Tun daga lokacin Aida bata ƙara bi ta kan Sarina ba, sai tunanin ta ya tafi akan kenan ba Adawiya bace ta sace Siyama a Ingila, to wane ne? Sosai take nazari kuma tana tunanin kuskuren da ta yi na saurin yarda da cewar Adawiya ce. To amma ita Siyama ɗin ce da kanta ta sanar da ita Adawiya ce ta haɗa wannan bidiyo ɗin da yake yawo. Yawan maganar take yi wa Reza akan Siyama yasa suka yi faɗa sosai, domin shi fa a ganin sa wannan yarinyar ita ke hurewa Siyama kunne, kuma za ta iya kawo masa matsala game da Siyama. Hakan yasa suka yi faɗa, kuma yake ƙoƙarin yadda zai ga an kore ta baki ɗaya daga aikin. Ita yanzu Aida tana so ne ta tabbatar da cewa da gaskiya Adawiya ce ta yi wannan abun, kuma menene dalilinta, sannan me yasa ta sace Siyama, domin ita dai har yanzu ita take zargi. So take ta tafi Najeriya, gashi kuma lokacin tana kan aiki. Hakan yasa ta tsige aikin nata ta kamo hanya ba tare ta sanar da kowa ba. Tana zuwa Najeriya kuwa ta shiga neman Adawiya. Ai kuwa suna haɗuwa ta tare ta da maganar, nan fa faɗa ya kace me, domin kowa zargin kowa yake yi. Ita Aida so take ta san dalilin yin wannan bidiyo ɗin, domin babu haka a tsarin su. Sannan ita har yanzu ita take zargi da sace Siyama, kuma shi ma babu haka a tsarin su. Ita kanta Adawiya ɗin zargin Aida take yi, hakan yasa suka rabu kowa da ƙudurinsa. Ranar ta je gidan Oga Peter domin kai musu taimakon da ta saba. Samuel ya tare ta da ƙudurinsa akan Adawiya, hakan yasa ta bashi goyon baya, sannan ta shirya masa komai har suka yi nasara. Ita kuma Adawiya sai ta sake haɗa wani bidiyo ɗin da jikin Aida da fuskar Siyama, wanda ta samo bidiyo ɗin ne a gurin tsoho Olosha. Hakan da Aida ta gani ne yasa hankalinta ya tashi, domin ta san Siyama ta san jikinta. Kallo ɗaya za ta yi ta gane ita ce. Sosai faɗa ya kaure a tsakaninsu, domin abin nasa a ɓoye suke yi, domin Badawiya bata san suna tare ba. Ita kanta yanzu Adawiya so take ta haɗu da Siyama ta sanar da ita komai da ta sani game da Aida a kanta. Ita kuma Aida hakan yasa ta ƙara ƙaimi ganin an kawar da Adawiya. Hakan yasa ta ba su wannan acid ɗin akan su zuba mata gaba ɗaya a fuska ko kuma su kashe ta baki ɗaya. Sosai take cikin farin cikin ganin yanzu ba ta da sauran damuwa. Tana cikin wannan yanayin ne Hadiza ta bayyana. Farko ta so ta tsorata domin bata kawo tana raye ba, amma ta nuna mata jin daɗin ganinta. Nan ta bata labarin komai da ya faru da su a daji har da dawowarta. Nan Hadiza take shaidawa Aida irin abin da Siyama ta yi mata a daji ta gudu ta barta. Hakan yasa ta dawo da burin ɗaukar fansa ko da Aidan bata saka ta ba. A wannan lokacin ne Aida ta yi wani tunani akan ta yi amfani da Hadiza kawai ta jefi tsuntsu biyu da dutse ɗaya. Hakan yasa ta ƙara jawo ta a jikinta, ta ɗauke ta har Ingila. A nan ta ƙara neman Sarina akan tana son su haɗu da Siyama. Babu yanda ba su yi ba, amma ba su samu damar shiga gidan ba. Sannan gashi aikin ta babu damar komawa, domin lokacin da za ta tafi ba ta sanar da kowa ba. Shi kuma Reza dama sun yi faɗa. Sun dawo Najeriya a lokacin duk ta mallaki wasu abubuwan da take so a duniya. A nan ne kuma ta fara tunanin kawai ta kashe Hadiza domin za ta iya zamar mata barazana. Lokacin da Hadiza ta kula da haka, sai kawai ita ma ta yanke shawara kawai ta nemi Siyama ta tona mata asiri, ko da Aida ta kashe ta, ta san da wacce take zaune. Kullum tana zuwa har ƙofar gidan su Siyama, tana son ta shiga amma tana tsoron kar a samu matsala. Tana so ko lambar Siyaman ne ta samu, amma ta rasa yadda za ta yi. Duk da ta san babu wanda ya santa a gidan su Siyama ɗin sai Fati, ita ma ba lallai ta iya gane ta ba a yanzu. Tana cikin haka wata rana ta ci karo da ita a ƙofar gidan ana mata wannan ihun. Tana son ta je gurinta a lokacin, amma tana tunanin kar a gane ta, 'yan unguwar su yi mata wani abu. A ranar ita ma Aida ta samu labarin shigowar Siyama ɗin. Hakan yasa suka zauna da Hadiza suka shirya komai. A wannan zaman ne ta faɗa mata komai da ya faru ita da Adawiya da abin da ta sa aka yi mata. Sannan ta yi mata alƙawarin idan har ta kashe Siyama ɗin za ta bata duk abin da take so. Lokacin da Hadiza ta kai Siyama gidanta, ta so ta bata labarin ne cikin sauri domin babu lokaci, amma sai ta gudu. Sai kuma guduwar ta zama alkhairi domin bata daɗe da fita ba, Aida ta turo Yaranta domin a kashe Siyama da Hadiza ɗin. A nan ne ta bata tabbacin za ta kashe Siyama ɗin. Hakan yasa ita kuma ta samu labarin asibitin da aka kai Siyama bayan mota ta buge ta. Tana zuwa asibitin har suka haɗu da Ibrahim, ta sanar da shi dukkan abin da ke faruwa. Minti 2 suna waya da Hadiza kafin ta kashe wayar tana kallon Ibrahim da Siyama. Ta ce ku shirya, yanzu za mu je, domin tana da shegen wayo, za ta iya gano komai. Haka Ibrahim da Hadiza suka fita bayan ya rufe gidan gaba ɗaya. Aida kuwa tana kashe wayar ta kira ɗan dabanta akan Hadiza na shigowa gidan kawai su aika ta lahira, domin ta yi tunanin da gaske ta kashe Siyama ɗin. Ta fito falo ta zauna tana latsa waya. Minti 1 da zamanta ta sake miƙewa ta koma cikin ɗaki ta shiga wanka, tana sauri ta shirya ta bar gidan. Ibrahim da Hadiza kuwa ba su nufi gidan ba sai da ya biya ta police station ya kwaso 'yan sanda suka nufi gidan da Aida ta kwatanta wa Hadiza. Suna zuwa kuwa mai gadi ya buɗe musu. Hadiza ta fara tura kai gidan, sannan Ibrahim ya bi ta. Saukar sanda ta ji a tsakiyar kanta da kuma gefen kanta, wanda ya sa ta saki wani irin ihu tana faɗuwa a gurin. Da sauri 'yan sandan suka karaso gurin da take. Nan take 'yan daban kowa ya hau neman hanyar guduwa ganin 'yan sanda, amma gaba ɗaya aka tattara su dalilin cewa duk wanda ya gudu za su harbe shi. Ibrahim kuma ya nufi cikin gidan kansa tsaye. Ganin babu kowa a falo ne yasa ya nufi wani ɗaki da ya gani a buɗe na kusa da falon. Yana shiga suka yi ido huɗu da Aida tana saka kaya. Ƙarasawa kusa da ita yayi, ya sauke mata mari ya ƙara mata wani. Ita kuwa Aida farko tsoro ya bata, amma ganin yadda yake falla mata mari ya sa ta fara ƙoƙarin ramawa. Amma sai ya tare nata hannun, ta ce kai ɗan gidan uban wane ne da zaka shigo min har cikin gida har ɗaki na kamare ni, baka da hankali ne? Ta faɗa tana ƙarasa saka rigar da take sawa. Hannunta ya kamo yana janta tana cirjewa har ya fito da ita falon gidan gurin da ya samu 'yan sanda biyu tsaye suna jiransa. Ita dai Aida gaba ɗaya ta tsorata, nan ya danƙa musu ita. Aida na tambayar wane ne shi dan ubansa, me ta haɗa da shi. Ganin 'yan daban a cikin mota ne yasa ta sake kallon Ibrahim, tana son gano a ina ne ta san shi, amma ta kasa ganewa. Lokacin kuma har an tafi da Hadiza asibiti domin kanta ya fashe. Hakan yasa ta kasa fahimtar komai, sai take tunanin ko dai Adawiya ce ta yi mata haka, to amma ai bata Najeriya. Haka 'yan sandan nan suka tura ta a cikin mota sannan suka kama hanya. Ibrahim na bin su a baya har suka isa police station din. Yace a kulle su, barayi ne, yana dawowa, amma ita macen kar a taɓa ta. Asibiti ya wuce, lokacin an wanke wa Hadiza gurin an naɗe mata shi, ya siya mata magani ya nufi gidan nasa da ita. Ko da suka koma a yanda suka bar Siyama a haka suka same ta, sai ma kukan da take yi har lokacin. Wani ɗakin ya kai Hadiza ya kwantar da ita, sannan ya dawo gurin Siyama ya shiga ban ɗaki ya haɗa mata ruwan wanka, sannan ya fito ya kama ta ya riƙe ta tana tafiya a hankali har ya kai ta ban ɗaki. Kafin ya rufe mata ƙofar ya dawo ɗakin ya gyara ko ina, ya kwashi kayanta da suka ɗan yi datti ya wanke su, ya dawo ɗakin ya tsaya yana jiran ta fito. Jin shiru ne ya sa ya je ya bubbuga mata ƙofar, sai ta bubbuga ita ma. Ya buɗe ya same ta a durƙushe ɗaure da tawul har ta gama wankan tana aikin nata. Ya kamo hannunta ya fito da ita, ya ɗauko doguwar riga a cikin rigunan da ya siyo mata ya saka mata, sannan ya ɗauko mai ya shafa mata daga hannu har fuska. Ya buɗe gurin gajerun wanduna ya fito mata da guda ɗaya, sannan ya ajiye mata ya fita daga ɗakin. Yana fita ta bi shi da kallo, ta saki tawul ɗin ya faɗi, sannan ta ɗauki wandon ta saka ta zauna a bakin gadon ta yi tagumi hannu bibbiyu. Minti 5 ya dawo ɗakin, ganin ta yi tagumi sai ya zauna kusa da ita. Yayyan da ta yi sai ta ɗago ta kalle shi ta sauke tagumin, shi ma ya sauke nasa ya ce muddin kina so na kai ki gida to ina so ki daure ki yi magana, kuma idan na kawo abinci duk yawansa ki cinye, kuma ina so ki dinga yin dariya ki daina tunani haka. Da sauri ta saki wani yaƙi wai murmushi, sannan ta ɗaga masa kai tana ƙoƙarin yin magana amma ta kasa. Murmushi ya ce ina zuwa. Yana faɗa ya fita, bai daɗe ba sai gashi da abinci a kula har da plate da cokula. Da alama dai a gida ya karɓo. A gabanta ya sauke plate ɗin ya shiga zuba mata, sai da ya zuba da yawa kafin ya saka cokali ya shiga bata a baki. Haka tana buɗe baki tana ci, hawaye na gangaro mata, sannan tana yaƙe wai ita ala dole murmushi take yi masa. Bata fi cokali 5 ba ta ji ta ƙoshi. Tana son ya yi mata maganar Aida amma har yanzu bai ce mata komai ba. Tana son ya ce mata ƙarya ne abin da Hadiza ta faɗa domin zuciyarta ta gama yarda da cewar Aida ba za ta yi mata haka ba. Ɓata rai yayi yana mata wani irin kallo da ta sa ta sunkuyar da kanta ƙasa. Ya ɗebo abincin ya ce buɗe bakin. Ta kalle shi sai ta buɗe ya ci gaba da bata. Sai ta ci sosai kafin da kansa ya tsaya ganin yadda take yi da fuska. Ya ɓallo maganinta ya bata ta karɓa ya miƙa mata ruwa ta sha. Sai da ta gama ci sannan ya zuba nasa ya fara ci. Yana cin abincin tana kallon sa tana tunano abubuwan da dama da ta yi masa. Sosai take mamakin dama akwai mutane irin Ibrahim a duniya. Har ya gama ya sha ruwa sannan ya zuba wani abincin ya ɗauki ruwa ya nufi ɗakin da Hadiza take. Yana shiga ya same ta a zaune ta dafe kai tana kallon ƙofa. Tausayi ta bashi ya miƙa mata abincin ya ce insha Allahu zan yi wani abu karki damu, idan komai ya lafa zan mayar da ke har gaban.
Iyayenki, kar ki saka komai a ranki, kin ji? Haka take ƙaddarar take. Hadiza ta share hawaye tana jin yadda kanta ke sarawa. Sosai yake ta kwantar mata da hankali har dai ta fara cin abincin. Ya nuna mata maganin da yanda za ta sha ya bar ɗakin. Yana fita ta fashe da kuka tana tunano ranar da Siyama ta kai shi gidanta suka ci masa mutunci, ita kam har marinsa ma ta yi, sannan ba dan Allah ya kiyaye ba da har tsirara suka soyi masa a lokacin. Sosai ta sha kuka tana nadamar rayuwarta ta baya. Ta san da ta ci gaba da zama da Siyama cikin aminci da yarda za ta mallaki abin da take kwaɗayin mallaka a duniya. Yanzu gashi an yi na mai jegon da ɗanta ya koma, ta ce babu ɗa kuma babu ɗan akuya. Misalin ƙarfe 8 bayan sallar isha'i Ibrahim ya shigo gidan, ya samu Hadiza tana zaune a falo tana kallo. Tana ganin sa ta gaida shi, ya amsa yana tambayar ya take. Ɗakin Siyama ya shiga ya ga ta ci abincin, sannan ya bata magani, ya gasa mata jiki da ruwan zafi kafin ya kira Hadiza ya ce ta dawo nan ta kwana. Farko ta ce gida za ta tafi, amma ya hana ta, ya ce ta kwana a nan. Haka ya yi musu sai da safe ya fita ya nufi gida yana ta mamakin yadda lamarin aurensa da Latifa ke neman tabbata. Domin wannan tsohuwar ta shiga gaba-gaba ta kasa ta tsare. Shi dai ya zuba musu idanu kawai tunda dai ya san babu wanda ya isa ya masa auren dole. Bayan ya fita ne Hadiza ta fara bawa Siyama labarin yadda aka yi ta kubuto daga wannan dajin. Ta ce a ranar da kika gudu ni ma a ranar na gudu, domin babu kowa a gurin sai wannan yaran da suka bi bayan ku ke da wannan yaron wanda ya nuna miki hanya. To ganin haka yasa na fara neman hanyar da ni ma zan gudu. Ta sama na yi sa'a na kama gurin na sauka, na nufi hanyar da na ga kumbi domin ina so na kamo ku mu tafi tare, amma ko nisa ban yi ba na ci karo da wani ƙaramin yaro yana gudu. Muna haɗa ido ya buɗe baki zai yi ihu, na rufe masa baki, na ƙwace wukar da take hannunsa na yanke masa wuya. Hakan yasa na sauya hanya. Gudu na yi sosai a cikin dajin kafin na samu wani guri na zauna ina hutawa. Ban fi minti 5 ba na fara jin kamar tafiyar mutane. Hakan yasa na tashi na ci gaba da tafiya. Na yi kwanaki 3 a cikin dajin nan ina tafiya har na samu wani ƙaramin ruwa mai gudu na sha, sannan na ci ganye, shine na samu ƙarfin jiki. Sai dai ban yi nisa ba na faɗa cikin wani tarko wanda shine ya gutsare min hannuna da ƙafata. Ta faɗa tana nuna wa Siyama hannu da ƙafar. Ta ce na yi kwana 20 a hannun wannan sabbin mutanen kafin na sake guduwa daga gurinsu. Na sake faɗawa hannun wasu mutane, su ma har a cikin tukunya sun saka ni, amma Allah ya yi ina da sauran kwana. Har an saka wuta, wata mata daga ciki ta sama min hanya na gudu, domin girman wannan tukunyar wallahi idan ni kaɗai aka ce na fito daga ciki ba zan iya ba. Daga nan kuma na haɗu da wani mutum mafarauci, shine ya kai ni gidansa. Wata na ɗaya ciki ya bayyana a jikina, wanda na san dama za a yi haka domin ina ta jin alamun hakan. Haka na dinga rainon ciki na har na haihu, na haifi ɗa namiji. Da saurin Siyama ta ware mata hannu alamar ina yaron. Hadiza ta share hawaye ta ce yana tare da ni, ban bari an san da shi na zo ba. Na ba da ajiyarsa, zan karɓo kayana domin ina son sa sosai. Yanzu ma saboda shi na so na tafi gida. Sosai Hadiza ta sha kuka ta ce ina Maryam? Siyama ta buɗe baki domin tana son ta yi magana amma ina. Sai Hadiza ta ce Maryam mutuniyar kirki ce, babu ruwanta. Siyama ta kafe Hadiza da ido tana kallanta, tana son tambayar ta yaya Aida ta iya haɗa baki da su har suka yarda, kuma har nawa ta ce za ta ba su. Kamar ta shiga zuciyar ta ce Siyama kawai rashin amana ne da son zuciya ya kai mu, amma babu abin da Aida ta ba mu. Ta ce dai dukkan abin da za mu karɓa a wajen ki namu ne. Ita dai burinta kawai mu batar da ke ta daina jin koda labarin ki, sannan kuɗin ki da kika tara mu yi ta karɓa har sai sun ƙare. Farko ba mu yarda ba har sai ta zube mana miliyan 2 a gaban mu, sannan ta ce ita za ta shirya mana komai, kuma ta ce za mu iya karɓar kuɗi ko nawa muke so domin kina da su, kuma ta ce ita ce za ta dinga zigawa akan a ba da kuɗin idan mun tambaya. A lokacin Nafisa ta ce me yasa sai mu za ta saka ba za ta nemi maza ba? Sai ta yi dariya ta ce ai saboda mu ne kika yarda da mu, kuma ta ce dama aikin ba mu kaɗai za mu yi ba har da maza, ita ce za ta dinga biyan su. Lokacin da abin zai faru mun shirya yadda dole motar mu za ki shiga a filin jirgi. Idan baki manta ba lokacin da kika ce mata motar mu za ki shiga bata tsaya kin bata haƙuri ba, ta shiga mota ta tafi. To a lokacin tsabar farin ciki ne ganin shirin mu na tafiya daidai. Siyama kam zuwa yanzu ta gama yarda da komai, sai yanzu ne take ta tunano duka abubuwa da dama waɗanda da a ce ta ankara da su da za ta gane komai. Haka dai har bacci ya ɗauke Hadiza, Siyama dai sai tunani take yi. Sai a yanzu ne ma tunanin manaja ɗinta ya dawo mata, ko yana ina, gashi bata ga gidaje da motocinta ba, shi kansa har yanzu bai neme ta ba, ko dai akwai matsala ne. Washe gari Ibrahim ya zo ya tafi da su asibiti akan rashin maganar Siyama. Likitan ya faɗa masa kawai tsorata ne da kuma buguwa da ta yi, a kowane lokaci za ta yi magana, kuma nan kusa kar ya damu kansa, suna zaune za su ji ta yi magana. Fexmas ya mayar mata suka bar asibitin. Daga nan police station ya wuce da su aka fito musu da Aida. Tun daga nesa take kallon Ibrahim da Hadiza, bata ma kula da Siyama da ta kafe ta da ido ba. Rabanta da Aida an fi shekara, sosai ta ga Aida ta ƙara cika.
Ta ƙara zama babbar mace, ga hutu da ya zauna mata, domin konan da aka kawo ta babu wanda ya taɓa ta, hakan yasa bata yi komai ba. Aida da mamaki take kallon Hadiza da Ibrahim, tana tunano to ko dai dan uwanta ne kenan dai Hadiza gadar zare ta shirya mata. Wani irin kallo take bin Hadiza da shi, tana jin da za ta samu dama yanzu da za ta kashe wannan yarinyar. Sai ta zauna kafin ta kalli gefen Ibrahim, suka haɗa idanu da Siyama. Kallo ɗaya kawai ta yi mata ta gane ta, domin babu irin halin da Siyama za ta shiga ta kasa gane ta. Da sauri ta miƙe tsaye tana kallon Siyama da Hadiza cikin ƙarfin hali ta ce, "Siyama, kar ki yarda da dukkan abin da wannan tsinanniyar yarinyar za ta faɗa miki. Aikin san halinta, wallahi munafuka ce. Yanzu haka ita ce ta sa aka kawo ni nan, ita da wannan kwartan nata. Saboda haka kar ki yarda da su, please Siyama." Sosai take ta surutu wanda ya sa 'yan sandan daka mata tsawa. Siyama ta kalli Aida, ta kalli Ibrahim, ta yi masa alama da a bata abin rubutu. Aida ta ce, "Siyama, kurma suka mayar min da ke haka?" Ibrahim ya faɗa wa 'yan sanda, nan take aka bata abin rubutu. Tana hawaye tana rubutun, sai da ta yi mai tsayi har ta gama, sannan ta juya wa Aida alamar ta karanta. Aida ta shiga karantawa kamar haka: "Aida, ba na son jin komai daga gare ki. Na san ko me yasa kika yi min wannan abin, laifina ne, domin na san saboda Allah kike so na. Na san dalilin da yasa kika yi min haka. Wani abin na yi miki mai zafin da yasa kika yi min haka. So dan Allah ki faɗa min ko ma menene, wallahi zan baki haƙuri Aida. Kin san bani da wacce tafi minki. Tabbas na san laifina ne. Dan Allah tell me, zan baki haƙuri mu dawo kamar da. Ba zan iya jurar rasa ki a rayuwata ba. Rayuwar ba za ta yi min daɗi ba idan babu ke, please." Aida na gama karantawa ta ɗago suka haɗa idanu da Siyama, sai Siyama ta gyaɗa mata kai tana kuka. Aida ta saki wani murmushin takaici ganin wai ta zama kurma. Ita da ta so ta saurari abin da za ta ce mata, ta karɓi takardar da nufin ita ma ta yi mata rubutu. Sai Ibrahim ya ce, "Ki faɗi komai, tana jin ki ai. Kawai magana ne ba ta yi." Aida ta maka masa wata harara tana faɗin, "Wai kai ɗin wane ne, wawa kawai." Ibrahim bai ce mata komai ba. Aida ta ja tsaki ta kalli Hadiza da gaba ɗaya kuka take yi. Aida ta ce, "Siyama, ai ba a zo nan ba tukunna. Kar mu yi haka da ke please." Ta faɗa tana haɗe hannayenta. Siyama ta sake yin rubutu, Aida ta karanta, sai Aida ta ce, "Na so a ce kina gaɓar mutuwa ne za mu yi wannan maganar, ba yanzu ba. Amma ko yanzu alhamdulillah, a cikin kaso 100 na samu 95 a yanda na so da ke. Na so a ce sauran 5 ɗin sun yi da cika, da na fi farin ciki da murna." Lokaci ɗaya Aida ta fara hawaye irin wanda baka san yana zubowa daga idanunta ba. Ta ce, "Siyama, ban taɓa son wata halitta a duniya ba kamar ke. Haka zalika ban taɓa ƙin wata halitta ba a duniya kamar ke, kuma ke ce sila." Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo ma shiri na gaba.
Kowa ya taɓa ki ba za na ƙyale ba.